Alamomi guda biyar da za ka gane cewa budurwanka ta daina son ka. Alamomi guda biyar da za ka gane cewa budurwanka ta daina son ka. Na farko shine za ta ringa baka excuse. Dalilin ba ta so ta haɗu da kai, dalilin da ka kira ba ta ɗauka ba, a'a tana aiki ne, a'a an sa ta aiki ne, a'a ta je anguwa ne, a'a ta bar wayan a kaza ne, a'a wayan baya gunta ne, duk ƙarya ne. Shi wanda yake son ka, wanda yake ƙaunar ka, ba zai ringa baka dalili ba. Kullum yana da lokacin da zai kira ka, bai da excuse. Idan ka ga ya ringa baka excuse, kowane kiran da kai yana baka excuse, to alama ne ya daina son ka. Ya samu wani ya fara shiga rayuwanka. Na gaya muku wani abu, ita mace duk lokacin da wani ya shiga rayuwanta, to za ta rage kula ka, za ta rage baka lokaci, za ta rage girmama ka, za ta rage maka biyayya, za ta fara girmama shi. Ta daina son ka kenan, ta fara son shi. Da zarar mace ta daina jin maganarka, ta daina girmama ka, to ta fara son wani ne, wani ne ya shiga rayuwanta. Ita mace idan wani ya shiga rayuwanta, to za ka ga alamomi, za ka ga ta canja maka. Kuma in ka tambaye ta, ce ba damuwa, za ta ce tana son ka, ba damuwa. But ita mace ba za ta fito fili ta ce maka ni ba na son ka, ka rabu da ni ba. A'a, sai dai ta nuna maka sign, alamomi. Idan kai a matsayinka na mai hikima ko mai basira ko mai ilimin fahimtar ƴa mace, nan ne za ka gane cewa wannan yarinyar ta daina sona. Wannan shine alama na farko. Za ta ringa baka excuse cewa kaza ne, ko a WhatsApp ne, bari anjima zan yi magana da kai, ko kuma ta barka a blue. To alama ne cewa ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Alama na farko da za ka gane kenan. Na biyu shine ba za ta ringa baka lokaci ba. Lokacin da take baka na hira, za ta nuna maka cewa kai tana busy. You understand? Kun zo, in ma ta baka lokaci, kun zo ka ci sa'a ta baka lokaci za ku yi magana da ita, za ka ta yi magana kai ɗaya ne, amma ba za ta so a ce tana magana ba. In ka yi magana ce Allah ko okay, to ba damuwa. Ba za ta buɗe baki ta yi magana ba saboda me? Ba ta jin ka. She don't feel you anymore. Ba ta jin ka a zuciya kuma again. So ba za ta ringa ba, kaga alama ne na jin haushi, tunda dai kai kake magana ita ba ta magana, kaga za ka ji haushi. To dama idan baka ji haushi ba, ta yaya za ka rabu da ita? Tana so ta baka haushi. Na uku shine za ta daina gaya maka sirrinta. Na sha gaya muku wani abu, duk lokacin da mace take son ka, take ƙaunar ka, za ta gaya maka sirrinta. Sirrinta yana da muhimmanci a rayuwar mace. Wanda mace take so, wanda take ƙauna, shine take iya gaya masa sirrinta. Sirrinta abin da ya shafe ta ne, abin da ya shafi familin su, za ta gaya maka, ba sai ka tambaye ta ba. In dai mace tana son ka, za ta gaya maka sirrinta. Da zaran kaga ta rage gaya maka sirrinta ko kuma ta daina gaya maka sirrinta, to lalle ta samu wani ya shiga rayuwanta, shi kuma an fara gaya masa sirrinta, amma kai ta daina gaya maka sirrinta. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman ta daina son ka. Ba sai an gaya maka ba, alama ne ta daina son ka. Sai dai in kana neman ƙarin bayani zaka nemi, zan gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi. Na farko, na uku kenan. Na huɗu shine za ta daina jin kunyanka. Za ta daina jin kunyanka, za ta daina kishinka. You understand? Kunya da kishi yana tafiya kusan, amma akwai bambanci, amma kusan yana tafiya in pari passu, kusan hannu da hannu, amma akwai bambanci. Zan yi bayani. Shi kunya, idan mutum yana kunyanka, you understand, kunya yana tafiya da misali, yana ɗan girmama wanda yake baka, zai ringa kunyanka akan wayansu abubuwa, ba zai iya tambayanka ba, ko wani abu haka ba zai iya tambayanka ba saboda yana kunyanka, yana ga ya zaka kalle shi. You understand? Kishi kuma shi wani abu ne wanda yana tafiya da so ne. Sorry, kishi yana tafiya da so ne. Saboda mutum da muke kishin ka zai ringa baya so a ce kana kusantar da wani, yana tunanin cewa baya so haɗa soyayyansa da wani, baya so yana ganin ka da wani, baya so ka ringa maganan wani, baya son wani ya yi maganan ka saboda to in ka ga cewa ba ta damuwa, hankalinta baya tashi akan wannan abu, to ta daina son ka ne. Ba sai wani ya gaya maka ba, ta daina son ka. Damuwa, ta daina damuwa akan ka. Na biyar, damuwa. Bata, wanda yake son ka zai damu akan ka. Damuwa shine zai kira ka ya ji muryanka, zai yi chatting da kai, zai so ya ji muryanka for long, yana damuwa da kai, zai san abin da ya shafe ka, zai ringa damuwa akan shi. You understand? Zai ringa damuwa da zai so a so ka zo hira gun shi. To ta daina damuwa da kai, a'a, ta daina son ka ne. You understand? Ba ta damuwa, ko da ba ta damuwa duk abin da ya shafe ka, ba ta damuwa, ba ta so ta gaya maka abin da ya shafe ta. To alama ne ta daina son ka. Ta daina son ka, ta fara gaya ma damuwanta ya fara komawa gun sabuwar saurayinta. Ita yanzu baya ruwanta da ne, she don't give a fuck, ba abin da ya shafe ka tattare da ita. Shine kawai Wanda ba ta son ka yanzu, kamar yadda na gaya maka, za ta daina shakkan ka, za ta daina kunyan ka, za ta fara tambayan ka kuɗi. Tambayan ka kuɗin da take yanzu, ta san cewa yanzu ba ta tare da kai. Da da take kunyan tambayan ka, to tana son ka ne. Yanzu ba ta kunyan tambayan ka, ta daina son ka. Saboda me? Yanzu ko ta rabu da kai, oho, ba abin da ya shafe ta, ba abin da ya girgiza mata. Saboda me? Za ta tambaye ka kuɗi yanzu, za ta tambaye ka data, kati, anko, kuɗi, kowane iri ne, kuma with confidence, da kwarjini, ba tsoro ba shakka. Har ma in baka bata ba, za ta gasa maka magana. Abin zai fara baka mamaki, da fa ba haka take ba, ya aka yi ta canja? A'a, ta daina son ka ne. In ta daina son ka, za ga alama ne. Wanda yake son ka, yana kunyan ka, yana rangwama maka, yana tausaya maka, ba zai iya tambayan ka kuɗi ba. Duk lokacin da ga mutum yana iya tambayan ka kuɗi ba tare da tsoro ba ko kunya, you understand, alama ne da yake nuna maka cewa wannan mutumin yanzu baya tausayi. Duk macen da ta daina son ka, za ta fara maka ƙarya. Ƙaryanta zai ƙaru sosai. Ƙarya, ka ji labari tana rayuwa da wani, za ta ce ƙarya ne. Ba abu, ka daina jin labari, mutane ne wanda ba sa son mu suke haɗa mu, amma har ga Allah ni ina tare da kai. Za ta ringa maka ƙarya. Kai kuma in ka yadda ta yi manipulating ɗinka, sai dai ka je auren ta saura sati 1 ko sati 2. Ƙarya a gunta ba wani abu ne. Za ta ringa maka ƙarya, tana maka ƙarya yau, gobe, na jibi daban, na gata daban, you understand? Ta ringa maka ƙarya kenan. Ba ta kunyan ƙarya, ba ta shakkan ƙarya, za ta ringa maka ƙarya. Na san mata suna da ƙarya, amma in ƙarya yi yawa, to alaman cewa ta daina son ka ne. Ka ganta da wani, ka ji labarin wani, za ta maka ƙarya, you understand? Kamar yadda na gaya muku, wanda ba ta son ka ba za ta daina jin shakkan ka. Za ta ga ka tura mata saƙo a WhatsApp, za ta ga blue, ba za ta maka reply ba, you understand? Za ta gani blue, ba za ta maka reply ba, ba abin da ya shafe ta, you understand? Kamar yadda na gaya maka, duk abin da ya shafe ta ba za ta ringa ɓoye maka, saboda yanzu ba ta so ta sani. Ba kai za ta aura ba, ta samu sabon saurayi, ba abin da ya shafe ka da ita. Sabon saurayinta ne kaɗai shine damuwanta, ba kai ba. Duk wanda ba ta son ka, za ta ringa ɓoye ka a gun 'yan uwanta. Duk abin da ka kawo, duk lokacin da ka kawo wani important conversation, duk lokacin da ka kawo wani magana mai muhimmanci, za ka ga ba ta so, ya ta kauce. Duk abin da ya shafi magana mai muhimmanci, za ta kauce shi, ba ta so ta yi magana. Saboda me? Ba ta so ta san abin da ya shafi rayuwanta da kai, inda za ku yi rayuwa nan gaba in ka aure ta. Ba ta so. Yanzu ba magana aure take ba, ta samu wani. Eh, so ba ta son maganan ka yanzu. Ita yanzu maganar sabon saurayinta ne za ta ringa magana. Za ta fara sa hotonta a social media, za ta fara sa hotonta a WhatsApp, a social media. Za ta fara, tana so ta birge sabon saurayinta da hotunanta, tana so ta birge shi. To kai kuma in ka mata magana ma ba za ta cire ba, you understand? Ko kuma in ka matsa mata ma, sai ta cire ka akan wanda zai kalli hotunanta, amma za ta fara sa hotonta. Za ta kuma fara sa hotonta da ƙawayenta da hoto a makaranta, ko kuma za ta fara sa hoto da wani cousin brother nata, you understand? Tana so ka jawo shi ne. Waye wannan? Cousin brother ta ne, za ka raba ta da ƴan uwanta ne? To alama ne tana so ta barka, you understand? Now tana gaya maka cewa ta yi sabon saurayi ne. Babu tsoro, babu kunya, you understand? Ko kunyanka ba ta ji, ko tsoronka ba ta ji, you understand? Na gaya maka, yanzu ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Ba ta girmama ka, ba ta jin maganarka. Duk abin da ka faɗi bayi da muhimmanci a gare ta, you understand? Ba ta ringa ɗaukan maganarka da muhimmanci ba ko kaɗan. Ba za ta kira ka ba, kuma ba za ta kira ka ba. In ka kira, ba za ta ɗauka ba, kuma ba za ta kira ka ba. Duk wani abun da ya shafe ka ba za ta gaya maka ba. Duk wani abun da ya shafe ta ba za ta gaya maka ba, ba ta ringa jin maganarka ba. Sannan again, za ta daina girmama ka. Shi girmamawa yana da muhimmanci, ta sani, a rayuwar ɗa namiji. Namiji ya fi son girmamawa akan soyayya. So yanzu za ta daina girmama ka, za ta daina maka biyayya, za ta ringa maka magana da tsawa, za ta ringa ce, "Kai, kai ba babana ba ne fa, baka isa ka gaya min magana ba, ka isa ka." Za ta ringa challenging ɗinka, saboda yanzu ta san cewa ta daina son ka. Saboda yanzu kunyan, biyayya, girmamawa da take maka ta daina. So yanzu za ta ringa challenging ɗinka. Challenging ɗinka nan da take yi, saboda ba ta shakkan ka, ba ta kunyan ka, ba ta tsoron ka. Duk abin da zai faru ya faru, saboda yanzu ita ta rabu da kai, you understand? Duk abin da ya fito a bakinta za ta gaya maka. Abin zai fara baka mamaki, ya dai ko halinta ya canza? Ba halinta ba ne ya canji, ta daina son ka ne. Eh, ta canja saboda ta tana son ka, yanzu kuma ta daina, ta samu wani saurayi wanda take tunanin yanzu ya fi ka. So yanzu ba ta shakkan ka, ba ta kunyan ka, ba ta duk wani abun da kake tunani na girmamawa ta daina. Saboda me? Ta fara girmama wani. Yanzu it is left for you now ka sani, ba ta gaya maka ba.
Allah samu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hoto na, ya je danna min subscribe. Akwai Facebook ɗina ma, ya following ɗina videos for more.